Manchester City na zawarcin Ilkay Gundogan, ita kuma Wolves na zawarcin Ramsdale. Juventus na son Sterling, Al Hilal na son Walker da Cancelo. Manchester United na ci gaba da zawarcin Ugarte, Chelsea ta yi watsi da tayin Lukaku. Ku biyo mu domin samun cikakkun labaran da ma wasunsu. Aston Villa da Real Sociedad da kuma Roma na zawarcin ɗan wasan tsakiyar Tottenham da Argentina Giovanni Lo Celso mai shekara 28. Everton ta yi tambaya game da batun biyan euro miliyan 60 domin siyan ɗan wasan gaban Brazil da Atletico Moreno mai shekara 18 Alisson Santana. Nottingham Forest na duba yiwuwar sake tuntuɓar Feyenoord akan ɗan wasanta mai kai hari na Mexico Santiago Gimenez mai shekara 23 bayan da aka yi watsi da tayin Nottingham Forest na euro miliyan 25. Chelsea ta sanar da Napoli cewa tana son kuɗi aƙalla euro miliyan 40 akan ɗan wasan gaban Belgium Romelu Lukaku mai shekara 31, yayin da Blues ɗin ke shirin yin watsi da tayin kuɗi na euro miliyan 30 da ƙungiyar ta Italiya ta yi wa ɗan wasan na Belgium. Ɗan wasa mai tsaron baya na Burnley da Brazil Vitinho mai shekara 25 ya amince ya koma ƙungiyar Botafogo ta ƙasar Brazil. Wolves da gabatar da ƙudurinta ga Arsenal domin ta bata aron mai tsaron ragarta na Ingila Aaron Ramsdale. Ita kuma Juventus na zawarcin ɗan wasa mai kai hari na Chelsea da Ingila Raheem Sterling mai shekara 29, yayin da akwai rashin tabbas game da makomarsa a ƙungiyar ta Chelsea. Ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta ƙasar Saudi Pro League na zawarcin ɗan wasa mai tsaron baya na Manchester City da Ingila Walker da kuma ɗan wasan baya na Portugal Joao Cancelo. Manchester City na son ta sake siyan ɗan wasan tsakiyar Jamus Ilkay Gundogan mai shekara 33 daga FC Barcelona. Real Sociedad ta ƙi ta rage farashin da ta sanya wa ɗan wasan tsakiyar ta na Spaniya, ɗan wasan tsakiyar ta na Spaniya wadda Arsenal ke sha'awa, wato Mikel Merino mai shekara 28. Ita kuma Brighton na fatan ɗan wasan ta mai kai hari Ivan Toney ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ahly da ke Saudi Pro League, kuma tana fatan samun kuɗi kusan fam miliyan 50. Sai dai ita kuma Chelsea na sha'awar ɗan wasan Ivan Toney. Fulham na tunanin sake komawa Crystal Palace da wani sabon tayi kan ɗan wasa mai tsaron baya na Denmark Joachim Andersen mai shekara 28. Fulham ɗin ta fara shirin sake tayin ɗan wasan tsakiyar Manchester United a karo na uku Scott McTominay mai shekara 27. Arsenal ta yi watsi da tayin fam miliyan 25 da Nottingham Forest ta yi wa ɗan wasan gabanta Eddie Nketiah mai shekara 23. Kawo yanzu Newcastle ta yi amannar cewa za ta siyi ɗan wasa mai tsaron baya na Ingila Marc Guehi mai shekara 24 daga Crystal Palace, sai dai kuma tana nazari kan ɗan wasa mai tsaron baya na Liverpool da Ingila Joe Gomez mai shekara 27 tare da ɗan wasan tsakiyar baya na Chelsea da Ingila Trevoh Chalobah mai shekara 25. Manchester United za ta jira har zuwa ranar ƙarshe ta cinikayyar 'yan wasa domin siyan Manuel Ugarte mai shekara 23, tare da fatan Paris Saint-Germain za ta rage farashin ɗan wasan tsakiyar na Uruguay na fam miliyan 51. Duka duka dai anan za mu kawo muku ƙarshen shirin namu na yau, sai ku tare mu a wani lokacin idan mai duka ya so. Ni dai sunana Ibrahim Abdullahi Abdulsalam nake cewa mu huta lafiya.